الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau Juma'a 26 ga watan Ramadan, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam tana da 1437, daidai da 1 ga watan Julai shekara ta 2016. A ci gaba da tafsirin Alkur'ani mai girma da muke cikin tafsirin Ma'alimu Tanzil na al'imam Muhyi Sunna Abu Muhammad Al-Hussein bin Mas'ud Al-Baghawi, Allah madaukin sarki mai sakayya da alkhairi. Har yanzu muna ƙarƙashin tafsirin ayoyin Suratul Anbiya, a inda za mu tashi aya ta 40 daidai, a inda Allah madaukin sarki yake cewa:
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. بل تأتيهم بغتة فتبهتهم فلا يستطيعون ردها ولا هم ينظرون.
Mun ji cewa kafirai suna ƙarfin halin cewa wai azaban da ake cewa za a yi masu, to zuwa yaushe ne za a yi masa azaban? Sun ji shuru-shuru. Ko kuma ƙiyaman da ake masu barazanan tana tafe, to wai yaushe ne dai za a yi ƙiyaman nan dai a huta? Ya kamata inda gaske Allah yake yi, to ƙiyaman nan dai a yi marmaza a yi. In kuma azaban ne, to kowanne za a azabtar, a azabtar da shi su su ji irinta. Shine sai Allah madaukin sarki yake gaya musu su kwantar da hankalinsu. In dai kiyama ce ko azaba, to dai tana nan tafi. Bal ta'atihim bagatatan, bal ta'atihim bagatatan. Allah madaukin sarki ce bar su, in dai kiyama ne to tana nan tafa a afke. Shi yasa a wani waje cikin Alkur'ani Allah madaukin sarki yake gaya mana mutane da aljannu kai har mala'iku ma suna yin tambaya wai yaushe ne kiyaman nan, domin ya ce thaqulat fis samawati wal ard. Al'amarin kiyama ba wai dan adam kaɗai ba, har halittun sama ma al'amarin yana masu nauyi, sun ƙosa domin suna cikin tsoro da razani dangane da al'amarin kiyama. Allah madaukin sarki ce la ta'atikum illa baghta, ai kiyama ba za ta zo muku ba sai a afke. Mun gano wannan da kyau ko? Kawai ba tsammani za ga kiyama ta zo. Shi yasa ya ce bal ta'atihim baghtatan, kiyama za ta zo masu ne a afke, fuji'atan fatabahatuhum. Idan kiyama ta zuwa irin wannan afke, ay tuhayyiruhum, sai ta sanya cikin ɗimuwa. Mun gano wannan da kyau ko? A larabci ana cewa fulanun mabhutun, ai mutahayyir, wanda ya riga ya ɗimauta. Misali, kina zaune baki ankara ba, kwatsam sai ki ji an daka wani ƙara, sai ki yaya? Sai ki ji kin razana. Duk yadda yake da dakewa, da za a maki haka nan da nan, to haka kiyama za ta zo. Wannan ya fi tsoratarwa da razanarwa. Amma aka ce gobe da ƙarfe kaza za a yi kaza, afkowan wannan abin bai cika ɗimauta ɗan adam ba. An gane wannan? Da wannan ne malamai suke cewa hatta masu ilimin kimiyya da suke sanar da cewa ana hasashen rana za ta kisfe ko wata zai kisfe, To suna rage ma wannan abin armashi. Domin Allah madaukin sarki yana nuna kisfe wannan a matsayin aya ne da yake jan kunnun mutane akan abubuwan da suke wanda ba daidai ba, don su yi maza su tuba. Idan aka sanar da su cewa ai ga ma shi an gano lokaci kaza za a yi, to irin ɗimuwa da tsoro da yake kama zukatan bayi sai a sallata shi tun kafin ma zuwan abun. Shi yasa ba abun bajinta suke yi ba. Allah maɗaukin sarki ya kiyaye. Shine Allah maɗaukin sarki ya ce fala yastati'una raddaha. Kuma ita kiyaman nan in ta yunƙuro ta taho a abke, duk yanda suka yi, duk yawansu da ƙarfinsu, to ba su iya maida ta su tunkuɗe su ce an fasa. Walahum yunzarun, kuma Allah madaukin sarki ba zai ɗaga masu ƙafa. Lalle in lokacin kiyaman ta yi sai Allah ya tsaida ta, kuma Allah madaukin sarki ba zai ɗaga masu ƙafa ba, kuma ba wanda ya isa ya ce a bari sai nan da wata 2 ko nan da wata 3 domin su shirya. Ba ma a ƙara lokaci mai tsawo ba. Idan mutum ya ƙi bi Allah kamar yadda Allah yake so, in ya zo mutuwa nan zai ga tashin hankali. Domin Allah madaukin sarki ya ce kowa ya aiki kar ya bari sai ajalin shi ya zo yana cewa rabbi laula akhartani ila ajalin qaribin fa asaddaqa wa akun minas salihin. Duk wanda ya zo irin wannan gargara, Allah ba zai mai jinkiri ba, saboda an ba shi daman adadin shekaru da yawa. Madadin ya bi Allah sai bai amfani da wannan daman ba. Kun gane? Shi yasa mai wayo da ƙwazo shine wanda ya samu opportunity ya yi amfani da wannan daman da ya samu. An gane? Duk yanda dama yake gare ki, kake sakaci da wannan daman dan za ki iya rasa shi. Allah ka raba mu da aikin da na sani. A gaba sai Allah ya ce
ولقد استهزئ برسل من قبلك فحاق بالذين سخروا منهم ما كانوا به يستهزئون.
Allah ya ce walaƙad istuhzi'a bi rusulin. Annabi, kwantar da hankalinka. Irin wannan izgilanci da waɗannan kafirai suke ma ya ba kanka faro ba. Ai tuntuni wannan ɗabi'an kafirai ne. Walaƙad istuhzi'a bi rusulin min qablika. Haƙiƙa sun riƙa yin izgilanci ga manzannin da suka zo kafin kai. Duk manzan da ya zo sai sun ƙaryata, sai an mai izgilanci, sai an mai iho, sai an mai shigantaka iri-iri. Haka duk malamin da zai biyo baya ya ce zai ɗauki wannan aiki na ɗaga addinin Allah kamar yadda annabin da sauran annabawa da manzanni suka yi, to zai fuskanci irin wannan matsalar. Shi yasa Allah madaukin sarki a cikin Alkur'ani ya ce wa tilkal ayyamu nudawiluha bainan nas. Kun ga waɗancan zamunan da suka gabata da irin abubuwan da aka yi a cikin zamun nan, to su ne Allah madaukin sarki yake maimaita su ga jama'a. An fahimci wannan ko? Shi yasa gaba ɗayan mu tattaru mu ji tsoron Allah kan abubuwan da muke yi. Kar ki sake ki ji abin da yake na shari'a ne ki koma kina mai izgilanci. Idan aka yi maki wa'azi ma baki aiki da wa'azin ba, kuma ya zamanto an karanta miki Ƙur'ani da hadisi a bisa fahimtar magabata, kika ƙi bi, to bala'i zai riƙa biyo maki baya a hankali. Amma idan ya zama kin ji gaskiya sai kika fanɗare ma gaskiya kuma kika bi da izgilanci, to bala'i zai zo maki da gaugawa, ba a hankali zai zo ba. Yasa mai a hankali. To shine sai ce fa haqa bil ladina sakhiru. Ai nan da nan sai Allah madaukakin sarki ya saukar da uƙubar ramuwan gayya. Mun gane? Ga wasu daga cikinsu ma kanu bihi yastahzi'un, abin da suka kasance suna yi na izgilanci. Ai jaza istihza'ihim, Allah madaukakin sarki ya saukar masu da sakamakon izgilancinsu. Ba dai tsokanan Allah ba, ba dai tsiwa ga Allah ba, ba dai raina manzannin Allah ba, ba a yi mutum wa'azi ya ɗauka ba a ake gaya mai ba. To fa haƙa sai ya zama ya duro musu billadhi sakhiru, billadhina sakhiru, ga waɗanda suke izgilancin, ma kanu bihi yastahzi'un, abin da suke yin izgilancin. Da ya ce minhum, Allah madaukin sarki zai iya ware wasu daga cikin masu izgilanci ya saukar masu da bala'i ya bar wasu.
Kuma yana iya haɗa su duka. Zai iya saukar ma wasu, wasun su ji labari, wasun kuma ba su ji labari ba, domin ya zama izina ga 'yan baya su taka tsantsan ga abin da zai iya biyowa baya. Shi yasa ko dai ki zama daga cikin 'yan ba ruwanmu, ki ƙi jin wa'azi, Allah yana da yadda zai da ki. Ko kuma ki ji wa'azi, akwai sakamako kyakkyawa. Ko ki ƙi ji, ki raka da izgilanci, bala'i yana nan tafi. Ina fatan mun fahimci wannan da kyau. Shi yasa mu iya bakinmu, sannan mu san da waɗanda za mu yi hudda, da waɗanda za mu yi mu'amala. In masu izgilanci ne, Allah maɗaukin sarki ya hana ki zama inda suke. Mun gano wannan da kyau ko? Ya ce idza ra'aita alladhina ko idza ra'aita alladhina yakhuduna fi ayatina fa'arid anhum. Idan ka ga waɗanda suke kutsawa cikin ayoyinmu, to ka kau da kai ka bar inda suke, hatta ya huɗu fi hadisin gairihi, har sai in sun canza wani hiran ba na izgilanci ba. A wani wajen Allah yake cewa da za ka manta ka zauna da su, shine fa in ma yunsiyannaka shaytanu, in shaiɗan ya ja ka ya haɗa ka da masu yi ma addini izgilanci, ka ganka kwatsam cikinsu, to fala taqa'ud ba'da dhikra, kar ka sake ka ci gaba da zama bayan tunowa, ma alqawmi zalimin, tare da azzaluman mutane irin wannan. Mun gane waɗanda suke zama suna ma addini, suna wa malamai, suna ma al'amuran addini izgilanci, Allah maɗaukin sarki ya hana zama tare da su. In ko ba haka ba, bala'in da zai samu masu izgilancin in ya taso sai ya same ki. Allah ya raba mu da wannan musiba. A gaba sai Allah ya ce:
قل من يكلؤكم بالليل والنهار من الرحمن بل هم عن ذكر ربهم معرضون.
Allah maɗaukin sarki ce: ƙul, ka gaya masu, man yakla'ukum, wai wane ne yake kiyaye ku, yahfazukum bil-laili wan nahar, wane ne ke ba ku tsaro cikin dare da yini, minar Rahman, in anzala bikum azabuhu. Da Allah zai nufin saukar maku da azaba cikin dare, kuna da wanda yake tsayawa wanda zai tare maku azaba ya kara azaban ba zai sauka kanku ba? In kuma Allah ya nufin saukar da azaba da rana, shin akwai wanda ya isa ya tsaya ya tare azaban ya ce kar ta sauka? May yamna'ukum min azabir Rahman. Ibn Abbas ya ce kuna da wanda zai tsaya ya kare ku ne daga azaban Allah mai rahama kar ta sauka kanku? Eh, kuna da shi ne? Balhum an dhikra rabbihim, Allah ce ba su da shi, sai dai kawai su dangane da ambatan mai rahama, anil qur'ani wa mawa'idillahi, su dangane da alqur'ani da wa'azozin da ake na abi Allah, mu'riduna, su masu bijirewa ne da kau da kai da yin nasu wuri. Kar ku manta a baya mun zo mun yi bayani dangane da waɗanda suke i'rad ko masu bijirewa. Farko abin da mutum yake farawa shine al-i'rad, ai mai wa'azi ya kemi mai kema da gas, shi ba zai ba. Na biyu sai at-takzib, yana ƙarawa ya ƙara ƙarfi wajen bijirewa sai ƙaryata. Idan ƙaryatawan nashi ya ƙarfi sai koma al-istihza, sai isgilanci. To daga nan kawai sai azabar Allah. Kuma idan Allah ya nufin saukar da wannan azaban, ba ku da mai gadin da zai gadin ku, ba ku da mai tsaron da zai tsare ku, ba ku da wanda zai kawo muku agajin gaugawa kan abin da kuke yi. Shi yasa kowa ya shiga taitayin shi. Al'ibratu bi umumin lafzi la bi khususis sabab. Waɗannan kafiran Allah ya saukar da waɗannan ayoyi a kansu ana ƙwanƙwasansu. To ki sani ayoyin ba suna magana kansu ne su kaɗai ba, har da ke ayoyin suna magana da ke ki a hankali. Allah ya tsare mana imanin. A gaba sai ya ce:
أم لهم آلهة تمنعهم من دوننا لا يستطيعون نصر أنفسهم ولا هم منا يصحبون.
To kun ga a baya Allah madaukakin sarki ya yi masu kaman shagube mai haɗe da dungu. Kuna da wanda zai kare ku idan azaban ta tashi zuwa? To a nan sai aka fito ƙarara Aka ce gama da abin da ake nufi, am lahum alihatun tamna'uhum min dunina. Yanzu su suna da wasu alloli da wasu gumaka da wasu shehunnai ko wasu waliyai ko wasu majibinta al'amara waɗanda za su yi banga-bangan banki azaban Allah in ta tashi sauka a kansu. Fihi taqdimun wa ta'khirun. Al-Imam al-Baghawi ya ce a cikin wannan aya akwai taqdimi da ta'khiri. Taqdiruhu, yanda za a kaddara ayan shine am lahum aliha, wai waɗannan suna da wasu allola ne iyayen giji, min dunina, wanda ba mu ba, tamna'uhum, wanda suke hana azaban Allah sauka a gare su. Summa wasafa al-aliha bi dha'fi. Daga nan sai Allah madaukin sarki ya komo ya siffanta waɗannan abun bauta nasu da cewa kasassu ne, gajiyayyu ne, masu rauni ne. Sai Allah ce la yastati'una nasra anfusihim. Duk wanda aka riƙe ana bauta ma cikin waɗannan gumaka, na raye da na mace, da wanda aka sassaka da wanda aka gina, to su gajiyayyu ne, ba sa iya taimaka ma kansu komi. Mun gano wannan da kyau ko? Man'u anfusihim, ba sa iya hana ma kansu komi na bala'i in zai same su, kamar yadda za mu zo mu ji nan gaba kaɗan da Annabi Ibrahim ya je da gatari zai sassara gumakan, gumakan sun iya hana ma kansu kaifin gatari a kansu. Na me za su iya hana a kanki? Ba su iya ba. Fa kaifa yansiruna abidihim, sun kasa taimakon kansu, to ta yaya ne za su taimaki masu bauta masu? Mun gano wannan da kyau. Akwai lokacin da wani malami ya ta wa'azi a wani gari akan cewa goro da laya da kambu da kunda da waye ake yi na tsaro bai da wata fa'ida, masu bari ba daidai ba ne. Mutanen garin da suka ki duk wa'azin duniyan nan, ba abin da ba gaya masu ba, suka ƙi su bi. Ana nan a wani gida da ni abokin ɗaya daga cikin 'ya'yan gidan ne, muna zuwa duk shekara haka. Da muka je, sai mai gidan yake ba mu labari, ya ce jiya kafin ku zo wani abu mamaki ya faru a gidan nan. Yana gaya ma shi wannan ɗan nasu ne, sau da yana ɗan hali haka. Ya ce kaga rodu mastan wani, jiya jiyan nan aka gungura shi da a zauren nan aka sace shi. Ya ce amma babban abun mamaki, ba iya sace rodu mastan nan ba sai da aka sace kundin gidan nan. Mu mun san da kundin gidan nan tana nan, rodu mastan nan ba za a sace shi ba. Da suka sace kundin nan, sai suka je suka jefa ta a cikin kwakwarin ƙofar gidan nan. Kaji matsiyata. Da ya gama wannan bayani sai ya ce baba, ni ko abin da na fahimta a cikin wannan satan da ya faru, kundan nan aikin banza ce. Ya kai yaro bari. Ya ce aikin banza ce. Inda kunda za ta iya kare sace mashin rodo master, to da ta yi ƙoƙarin hana sace ta ita kanta. To akwai mutane da yawa a wajen. Sai ɗaya daga cikin dattawa ya ce kuma wannan magana haƙƙun ce, haƙƙun haƙƙun. Ya ce malam wani shekara kaza yana mana wa'azi a garin nan cewa waɗannan layu da waɗannan goraye da abubuwan nan da muke sa duk aikin banza ne, mun ƙi magani. Ya ce nan za mu je mu sa layin a kowane kusurwa na gonanmu, kuma wannan bai hana ɓarayi zai su sace amfanin gonan. Ya ce shirka ce, don me ba za mu roƙi Allah kaɗai mu bar shirkan nan ba? Kun ga wannan abin da ya faru shine sanadiyan ranan aka yi zanga-zangan cire duk wata kunda da ke garin, aka kona kafira. Na ce gara 'yan banga su miliyan 1 da duk waɗannan layu da kuke sa da annabi ya ce shirka ce. To sun ga waɗannan ba sa hanawa. Ni ba abin da ma ke ban mamaki, a da in ka zo ƙofar gida sai ga an yi kunda da ƙahon rago. Haka ne? In banda mutum shashasha ne, ka fa shajin labari ɓarawo ya sace ragon har da ƙahon. Ragon da ƙahon a kai shi yana da rai, an sace shi. To balantana wai ƙahon mara rai shine za a sa saboda shiririta. Mun gane wannan? Ba abin da waɗannan abubuwan suke hanawa.
An fahimci wannan da kyau ko? Shine idan kina tsammanin goro da layin da aka baki shine zai hana maki wani abu ko, ga fili ga mai doki, ci gaba da abin da Allah ya hana ki, zaki sha mamaki. Allah ba zai hana ba. To shine Allah yake nuna kasawansu da gazawansu. Walahum minna yushabun. Qala Ibn Abbas yimna'un. Babu wani wanda ya sai hana Allah maɗaukin sarki ya kama su ya damƙe su da damƙa irin na ƙudura. Wa qala Atiya, mala Atiya ya ce anhu yuharun, ya qulu arab ana laka Harun wa sahibun min fulan, ai mujirun min. Ba su da wanda ya isa ya kare su ya tsare su daga Allah ba tare da Allah maɗaukin sarki ya saukar da hukuban da yake nufi a kansu ba. Shi yasa ku ji tsoron Allah. Allah maɗaukin sarki ya kiyaye. Allah bai bar su ba, a gaba sai ya ce:
بل متعنا هؤلاء وآباءهم حتى طال عليهم العمر، حتى طال عليهم العمر، أفلا يرون أنا نأتي الأرض ننقصها من أطرافها أفهم الغالبون.
Allah ya ce ba wani abu ya ja wannan matsalan ba. Duk wannan shirkan da suke yi dama ce aka ba su, talala ne mai kaman sake suka ɗauka an manta da su ne. Sai ce bal ana ha'ula, kawai mun ji yadda waɗannan kafirai ne daɗi, wa aba'ahum, da su da iyayensu, fi duniya, sun samu yalwan arziki da mulki da lafiyan jiki, suka miƙe ƙafa. Mun gane wannan da ke ko? Amhalnahum, mun masu jinkiri ne, a atainahumun ni'ima, muka ba su ni'imomi fala-fala, hatta tsala alaihim al'umar, sai da tsawon zamani ya ruɗe su. Ai zamani ya kai suna ganin su sun ci dubu sai ceto. To wannan ya ja su koma suna tsokanan Allah, suna zolayen manzannin Allah, har suke Musa ayoyin Allah madaukin sarki, suke ganin kawai ana gaya masu ba'a ne. Afala ya rauna, Allah ce wai ba sa gani ne, anna na'atil arda nan qusuha min atrafiha, mu fa muke zakke ma gari, mun ragargaza garin daga gefe muna rage su. Ai ma nan qusu min atrafil mushrikin wa nazidu fi atrafil mu'minin. Abinda Allah yake nufi shine kullum ana zaizaye mushrikai, ana ƙara adadin wa mumini. Ma'ana wannan shine in kun lura a da 'yan bida'a su ne suke cin karansu ba babbaka a ƙasar nan, haka ne? Yanzu kullum rage 'yan bida'a ake, ana ƙarawa ahalus sunna. Shine Allah maɗaukin sarki ce kullum rage kafirai ake yi, mutane suna daɗa mai imani. Duk wanda kuka ga ana tafe da shi a cikin harka ta imani ya ja baya, dama can ba da gaske yake ba, munafiki ne. Ba wanda zai ja baya da awon annabi. Shi yasa a lokacin da aka zo sulhun Hudaybiya, aka ce daga cikin sharaɗin sulhu, idan na annabi ya dawo ya yarda maka, to ba za a dawo da shi ba. In ko nasu ya musulunta ya Madina, za a dawo masu da abunsu. Annabi ya ce a rubuta, ya yadda. Umar ya ce dan me? Abubakar ya ce ina ruwanka? Shi fa Allah ya aiko, duk abin da ya faɗi yana magana ne a madadin Allah. Da aka ƙare suka tambayi annabi hikima haka, sai ce namu in namu ne da gaske duk bala'i ba zai bar mu ba, amma in ka ga namu ya bar mu, dama ba namu ba ne. Mun gano wannan da kyau ku? Dama ba namu ba ne. Ina fatan mun fahimci wannan da kyau. Shine Allah madaukin sarki ya ce muna biyo masu, muna rage su ɗaya bayan ɗaya. Yuridu zuhurin nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, abin da yake nufi a nan cewa annabi zai nasara, wa fatihi diyar shirki, kuma zai riƙa cin garuruwan da shirka suke kaka gida, ardan fa ardan, ƙasa bayan ƙasa. Afahumul ghalibun, shin su ne za su yi nasara, am na hannu, ko mu ne za mu yi nasara? Kullum ana rage su kaman kuɗin guzuri. Haka za a waye gari watan wata rana Allah madaukin sarki ya ƙare su kaf, Ba wanda zai motsa a cikinsu. Allah ya kiyaye. A gaba sai ya ce,
قل إنما أنذركم بالوحي ولا يسمع الصم الدعاء. نعم. قل إنما أنذركم بالوحي ولا يسمع الصم الدعاء إذا ما ينذرون.
Allah maɗaukin sarki ce, ƙul, ka gaya masu, innama unzirukum bil wahayi, kaɗai ana muku wa'azi ne da Alƙur'ani. Ku ji jama'a, ba a wa'azi da komi sai da Ƙur'ani da hadisi a bisa fahimtar magabata. Ba a tara mutane a ta musu surutu da kwatance-kwatance da misalan banza da wofi. Wannan addinin kafirai ne da 'yan bida'a. Duk abin da mutum zai faɗi ce Allah ya ce, annabi ya ce, in babu ko ya mutane shiru kawai. Kuma in mutum ya kawo cewa Allah ya ce, annabi ya ce, sai a ce a bisa fahimtar wa? A bisa fahimtar ka? A bisa yadda kake so? A bisa yadda ka tsara? Ko a bisa yaya? Qul innama unzirukum bil wahyi ay ukhawwifukum bil qur'an. Duk tsoratan wanda ake maku ana tsoratar da ku ne da abin da Alkur'ani ya tanada, aka yi bayani a ciki ga duk wanda ya bijire ma Allah. Wala yasma'u summu du'a. Mala ya ce amma duk wanda ya kurumce ma gaskiya to kira ba zai amfanar da shi ba. Mun gano wannan da kyau ku? Wanda ƙiri da muzu ya san gaskiya sai ya kurumce mata, to duk kiran da za a yi wannan kiran ba zai mai amfani ba. Idza ma yunzaruna, a lokacin da ake tsoratar da su kafirci da shirka, bid'a, son zuciya, bin miyagun al'adu da kuma zalunci, duk wannan ba zai tasiri a kansu ba. Allah ya kiyaye. A gaba sai Allah ya ce,
ولئن مستهم نفحة من عذاب ربك ليقولن يا ويلنا إنا كنا ظالمين.
Allah ya ce wala in massathum nafhatun min azabi rabbik. Allah ya ce idan aka same su da wani abu na azaba daga Ubangijinka, aka ɗan huro masa azaba. Qala Ibn Abbasin radiyallahu anhuma, Ibn Abbas Allah ya ƙara masa yadda ya ce taraf da ya ce waƙila wa qala Ibn Jurayj nasibun, taraf ɗan yanki, nasib ko ɗan kaso na azaba. Min qawlihim nafakha fulanun li fulanin min malihi ay atahu haddan wa nasiban min. Ana cewa nafakha fulanun, wani ya ɗan samma wani kuɗin shi. To shine idan da Allah maɗaukin sarki zai ɗan ɗanɗana masa azaba, ɗan ɗana masa ita haka, la yaqulanna, zaka ji suna la yaqulunna, zaka ji suna cewa ya wailana, kai can mu, inna kunna zalimin, lalle mun zalunci kanmu, ai bi ihlakina, inna kunna mushriki. Mun gano wannan da ke ko sun zalunci kansu saboda sun kasance mushrikai. Da au ala anfusihim bil wail, zaka ji suna ma kansu addu'an bone ba adama aqarru bi shirki, bayan sun tabbatar su mushrikai ne, to sun ja ma kansu musiba. Wani lokaci idan kika yi abu da kanki sai abun kuma ya dawo maki. Wani lokaci ke da kanki kina zama kina cewa ni na cuci kaina, ko ba faɗin haka? Haka su ma za su faɗa, ke kika ja ma kanki. An gano wannan? Shi yasa ɗan adam mai hikima yana taka tsantsan, matukan taka tsantsan wajen abin da zai faɗa da kuma abin da zai aikata. Shi yasa a lokacin da ake nuna maki bar kaza, wallahi son ki ake ki bar shi, yi kaza son ki ake ki yi shi. An fahimta? Yanzu ba mun haƙura munan muna ta azumi ba. Akwai wanda za ta yi tawili, ita ba za ta yi azumi ba ne kawai, sai ta zo da 'yan hikimomi ta zubar da azumin, ta ƙi ta cin abincinta. Ana nan sai a waye gari ta mutu. Tana kwantawa ta mutu, bala'in da zai biyo mata baya to Allah ya kiyaye. Shine tana ganin kanta a gidan wuta sai ta ce kai co, da na sani da na yi azumin nan.
Kun gano wannan? Saboda a lahira ko ana yi ma bawa azaba mataki-mataki ne ba. Azaba ake mataki-mataki. Azaban da take ci ta ci ta cinye ta ci, ita ce azabar rashin imani. Idan ya zamanto zunubai kika aikata aka ware za a maki azaba, lokacin azaban ne za a riƙa maki azaban. Mun gane? Duk lokacin sallah in ya zo, cin da kin kike sallah, to za a maki azaban kin yin wannan sallan. In haka azumi, haka kaza, azaba iri-iri. Banda fa azaba na wuta na daban, za a zo da azaba kuma ta daban ta musamman sakamakon wannan. Shi yasa me amfanin wannan abin da mutane suke ana gaya masu gaskiya su gibi? Allah ya kiyaye. To bari ku ji adalci irin na Allah. Duk wanda ya abu in ya je lahira ba kawai za a kama shi na kuga shi a wuta ba, sai an bi diddiki, sai ya tabbatar ba da gangar aka kai shi wutan ba, akwai dalilin kai shi. A gaba sai Allah ya ce:
ونضع الموازين القسط ليوم القيامة فلا تظلم نفس شيئا وإن كان مثقال حبة من خردل أتينا بها وكفى بنا حاسبين.
Allah ya ce a ranar kiyama, ran da za a masu wannan azaba, wa nada'ul mawazin al-qista, za mu girke ma'aunin awo na adalci, ai zawatul qisti wal qistu al adl, al qistu shine adalci. Za mu zo da ma'aunin auna ayyukan bayi. Ma'aunin awon zai zama ma'auni ne na me? Na adalci. Kun gano wannan da kyau ku? Liyomil qiyama, Allah ce zai wannan abu ne a ranar tashin alkiyama. Fala tuzlamu nafsun shay'a, ba wata rai da za a zalunce ta duk abin da ta aikata. Ai la tunqasu min thawabi hasanatiha, ba za a rage mata ladan ayyukanta na ƙwarai ba. Sannan wala yuzadu ala sayyi'atiha, kuma ba za a mata ƙari akan mugun aikin ba. Idan kika zo da lada, ba za a ce ke ladan ki yayi yawa, ku rage mata ba. Kuma a ganki kin zo ba zunubi ko da ce to je ki ɗibi buhu biyu a can. Ba wanda za a yi maka a lahira. Wa in kana mithqala habbatin min khardalin, ko da ko mutum aiki kaman ƙwayan komayya, a taina biha, Allah madaukin sarki ce za mu zo mai da abin shi, a hadarna halin jazi biha, za a halatto da wannan abin dan ai ma hisabi. An gano wannan? Yanzu kuna ganin yadda a Najeriya kowa yana tsoron mulkin nan na Buhari, kar a ce iya wata duba a ce yau kai ne haka, saboda binciken keke da keke. To wannan fa duk wasan yara ne idan kika auna da abin da za a yi a lahira. Kun gane? Duk abin da kike kaman kwayan komayya, wallahi sai an yi magana a kan shi. In kin ga ba a yi magana a kan shi ba, ko an yafe maki, sakamakon tuba, sakamakon addu'a, sakamakon ayyuka na ƙwarai da suke bi suke markaɗe miyagun ayyuka. Kuna fahimtar wannan? To shine sai Allah madaukin sarki ce wakafa bina hasibin. Lalle mu su Allah, Allah ne ke yaban kanshi da kanshi, sun isa, ya isa ya zama mai lissafi. Allah zai ƙididdige ma kowa abin da yi. Ƙala Siddi, Malam Siddi ya ce muhsin, mu masu kiyayewa ne. Wal hasabu ma'anahu al'ad, shine masu ƙirgawa da ƙididdigewa. Wa qala Ibn Abbas radiyallahu anhuma alimina hafizin, mu masu sani ne, masu tsarewa ne. Li'anna man hasaba shay'an alimahu, dan duk wanda ya ƙirga abu to ya kiyaye shi ne, wa hafizahu, kuma ya tantance shi ne. Allah ya san kowa, ya san aikin kowa, kuma zai irga ma kowa, kuma zai tantance ma kowa. Wannan ayan ba arne ba, har mai imani sai ta gegeta shi. Yanzu duk surutun da kika yi ɗazu da gulma da ƙarerayi da zagin musulmi da duk abin da kika yi da tsegumi da ke jikin ƙi musulmi a ranki haka siddan, Allah sai an lissafa shi a ranar kiyama. Jiki zai zo ya zama dan laifuka da ayyukan lada a lahira ba fa suna zuwa ne a rubutu kaɗai ba, jiki suke zama.
Haka za ki zo da kayan ki kina jan wasu, wasu kin goyo, wasu kin ɗoro a ka. Kuma duk sai Allah ya maki hisabun su duka. Za a ɗibe su, za a ɗaura su a kan ma'aunin awon aiki. Wanda ya yi alheri ya tsira, wanda ya ƙi yin alheri ya ci wahala, kuma bai isa ya fita daga cikin wannan wahalan ba sai in Allah ya ga daman fitar da shi. Allah ya kiyaye mu daga shiga cikin wahala. A gaba sai Allah ya ce:
ولقد آتينا موسى وهارون الفرقان وضياء وذكرا للمتقين.
Allah ce: walaƙad atena Musa wa Harun al-furqan. Allah ce hakika mun baiwa Annabi Musa da Harun al-furqan, ya'ani al-kitab al-mufarraq bain al-haqqi wal batil. An ba su littafin da a cikin shi akwai bayani dalla-dalla da ke warewa ya tantance tsakanin gaskiya da ƙarya. Wa huwa tauratu, ita ce at-taura. Qala ibn Zaidin, Ibn Zaidin ya ce al-furqan an-nasru alal a'da. Al-furqan shine Allah ya baiwa Annabi Musa da Haruna daman cin nasara kan makiya. Kama qala Allah ta'ala, wannan yi daidai da faɗin Allah da ya ce: wa ma anzalna ala abdina yawmal furqan yawmal taqal jama'an. Da abin da Allah maɗaukin sarki ya saukar wa bawan mu ranar furqan, ranar rarrabewa. A ranar Badar ne Allah maɗaukin sarki ya tawariya, aka ware tsakanin ashabul yamini da ashabul shimali. Allah maɗaukin sarki ya tantance suwaye ke da gaske, suwaye kuma suke yin addini ɗan jabu. Allah maɗaukin sarki ya kiyaye. Malici ya'ani yawma badarin li'annahu qala, domin ya ce wa diya'an adkhala wa fihi ay ataina Musa nasara wa diya. Mun ba annabin Musa nasara kuma mun ba shi haske, ita ce a taura. Wancan walaƙad atena Musa wa Harun al-furqan shine cin nasara ga duk wanda ya ja da gaskiyan da suka zo da ita, sai Allah madaukin sarki ya ba su nasara. Dama al'adan waɗanda suke ƙin Allah shine za su yi ta ƙoƙarin faɗa da gaskiya da bakunansu. Ƙur'ani ce yuriduna liyutfi'u nurallahi bi afwahihim, suna ƙoƙari su yi amfani da kaifin harshe domin su ga wai sun kwantar da gaskiya. Waya aballahu illa an yutimma nurahu, shi kuma Allah ya hau kujeran yaƙi, gaskiya sai ya cika ta, koda ko mutanen banza sun yi taron dangin cewa ba za ta kai labari ba, sai ta kai. An gano wannan da kyau ko? Allah maɗaukin sarki ya sa mu dace. Wa dhikra, kuma an ba su Annabi Musa ambatan Allah, wa'azi da iya isar da saƙo don jama'a su gane. Lil muttaqin, ba waɗanda aka kai ma wannan wa'azi don su amfana sai bayin da suke bin Allah da taka tsantsan. Allah ka sa mana cikin su. A gaba sai ce:
الذين يخشون ربهم بالغيب وهم من الساعة مشفقون.
Waɗannan allil muttaqina sai ce alladhina yakhshawna rabbahum bil ghaibi, su ne waɗanda suke jin tsoron ubangijin saboye. Kun gano wannan? Ba tsoron Allah wanda ya fi kowanne daraja shine mutum ya je inda ba a san shi ba, kuma yana da daman yi duk abin da ya so, kuma ga ɓannan ya zo mai, amma kuma tsoron Allah ya sa ya bari. Shi yasa wanda ya samu kanshi a cikin wannan yana daga cikin adadin mutum bakwai da Allah madaukin sarki zai sa su a cikin inuwa al'arshi a sanda babu inuwa sai wannan. Mun gano wannan? To shine ce khafunahu wa lam yarawhu, suna jin tsoron Allah kuma ba su gan shi ba. Kai ko kin taba ganin Allah ne? Yanzu taruwan da muka yi a nan wajen ba mun zo mun taru ne don Allah ya biya mu ba? Da me muke so? Ba da aljanna ba? To kin taba ganin Allah ne? To wannan shine imani mafifici. Wahum min as-sa'ati mushfiqun, kuma su kullun tsoron lahira suke. In aka ambaci lahira sai gaban su ya faɗi, hankalin su ya tashi, su shiga cikin damuwa da ɗimuwa, su shiga cikin firgici saboda an ambaci lahira. Allah ka sa muna daga cikinsu. Sai Allah ya ce:
وهذا ذكر مبارك أنزلناه أفأنتم له منكرون.
Allah ya ce wa haza, kun ga wannan alkur'ani, Zikirun mubarakun, ambatan Allah ne mai albarka. Godiya ta tabbata ga Allah. Shi wannan Alkur'ani menene? Zikirun mubarakun, ambato ne mai cike da albarka. Yanzu misali, yan tsakani da Allah jama'a, idan muka fito tahajjud, wai me ake karanta a tahajjud? Eh, Ƙur'ani. Don Allah, me yasa kuke ganin nan gaba ɗaya ya ciki? Al'umma ne, maza da mata, yara da manya. Haka ne? Akwai matsaka tsinke? Mata sun tafi gasu can, maza sun tafi gasu can, kuma kowa ya natsu. Me yasa? Saboda ana karanta musu zikirun mubarakun. Ai albarkan Ƙur'ani ne. An fahimci wannan? Banza ta akwai mutum ɗaya da yake zuwa sallan tahajjud. In nan kake zuwa, kana zuwa don mai shago ne, ko akwai? Akwai wanda yake zuwa da Malam Musa Sahabi, ko ya je don Malam Nura Dambo, ko ya je don wani don wani? Akwai da sauran malamai da suke akwai na duniya. Don me ake zuwa? Saboda zikirun mubarakun, saboda Ƙur'anin ne. Sannan mutane suna zuwa don su sami yardan Allah. An gani? Saboda lokacin ne Allah Maɗaukakin Sarki yake sakkowa, ko ba Ramadan yana sakkowa 1/3 na ƙarshen dare. A lokacin duk bukatan kin sun kai miliyan 1, in za ki yi lissafo su, ki ta lissafa ma Allah, ki ce Allah ga su. An karanta Ƙur'ani, albarka ya riga ya sauka, mala'iku sun halattu suna ta rubutawa. Allah yana cewa ku ne masu neman buƙata a biya maku, sai ki ce da kaza da kaza da kaza. Shi yasa a cikin hadisi Allah yake ce ma annabi da baye za su haɗu na farkonsu da na ƙarshensu, mutanensu da aljanunsu, a farfajiya ɗaya, kowa ya faɗi bukatun shi. Duk yawan bukatan da ya faɗi, in Allah ya ɗebi bukatan ya bashi, ba abin da ke rage abin da ke taskan Allah. Ko akwai? Ba abin da ke ragewa. An fahimci wannan da kyau ko? Duk abin da za ki faɗa, ki gaya ma Allah, yana da abin da zai baki. Sau da zikirun mubarakun, Ƙur'ani ambato ne mai cike da albarka. Kuma ba za ki gane Ƙur'ani yana da albarka ba ma tukuna sai ran da kika mutu. Daga ran da kika iya Alƙur'ani kuma kika yi don Allah ko, sai Allah Maɗaukin Sarki ya bunƙasa rayuwanki da albarka. Ku lura, duk wacce ta dage wajen koyon Alƙur'ani, za ga yadda Allah Maɗaukin Sarki yake sa albarka cikin al'amuranta. In kaga Allah bai sa albarka cikin al'amuranta ba ko, son zuciyanta ya bi bin Allah yawa ne. Amma still sai kaga Allah yana sa hannu cikin al'amuranta. Saboda me? Zikirun mubarakun. Saboda albarkan Alkur'ani ne duk wanda ya iya shi, ya haddace shi ko ya haddace wani ɓangare nashi, ranar kiyama za a ce karanta Alkur'ani yana takawa iya adadin inda haddin ya ta take, aljannin shi nan za ta tsaya. Iza jama'a, kar wanda ya saka shi da Alkur'ani. An gane wannan da kyau ko? Shi yasa Allah ya ce wa haza zikirun mubarakun, ya'ani Alkur'an, wa huwa dhikrun liman tadhakkara bihi. Alkur'ani yana daga duk wanda ya wa'azantu da abin da Alkur'ani yake wa'azantarwa. Mubarakun, sannan Alkur'ani mai albarka ne liman ya tabarraku bihi, ga duk wanda ya nemi albarkatu da Alkur'anin, wa ya talubu minhu alkhair, kuma ya nemi alkhairin duniya da lahira da shi, sai Allah madaukin sarki ya daga shi. In kin ga Allah ya ba mutum Alkur'ani yana wahala ko, wallahi bid'a yake da Alkur'anin ko shirka. Amma mutum ya kama tafarkin magabata da baiwan da Allah yake mai na Alkur'ani, ga yadda Allah madaukin sarki zai daga mutum. Anzalnahu, Allah ce mu muka saukar da Alkur'ani, afa antum lahu munkiru? Yanzu wannan Alkur'ani ne ko mutanen Makka jahiduna kuke musu, kuke Musa shi? Mala ya ce haza istifhamu tawbihin wa ta'abir, wannan wa ta'ayyir, wannan ana ƙoƙarin mai aibata masu ne. A ce wanzu Qur'an da ke daga daraja yake kawo martaba shine kuke Musa. Isa duk wacce Allah madaukin sarki ya taimake ta da Alkur'ani, da zuwa inda za a gaya mata Alkur'ani madaran shi a bisa fassarar magabata, Allah madaukin sarki na nufin ɗaukaka ki ne, ya ɗaukaka zurriyanki. Amma kin ga Allah madaukin sarki ya baki sai dai yan tatsuniyoyi kika tasa kike ji, to haka zaki ta wahala, amilatun Nasiba. Shekara aru aru ba za ki gushe ba sai tatsuniya ke kanki. Jama'a, muna fahimtar wannan? Allah madaukin sarki ya tsare mana imaninmu. Yanzu kun ga an ta bayanai, an ta bayanai, ana an karar da mutane, ana masa hannunka mai sanda haka. To ana Allah madaukin sarki zai ɗauko mu ne cancak, sai a ɗauko mana wani annabi daga cikin annaba wanda ya gabata, wanda ya gwagwarmaya da al'umman shi. Madadin su imani da abin da Allah yake so, sai suka bijire, domin ya zame mana abin ɗaukan izina. Muminai su ƙara imani da wannan annabi da abin da ya zo da shi, su kuma kafirai su shiga taitayinsu, ana jan masu kunne su taka tsantsan, kasi irin abin da waɗannan suka yi, don su ma kasu shiga cikin matsala. Allah ya kiyaye. Allah su yi ce:
ولقد آتينا إبراهيم رشده من قبل وكنا به عالمين.
Allah ce: walaƙad atena Ibrahim rushdahu. Hakika mu ne muka baiwa Annabi Ibrahim shiriyan shi. Shi Annabi Ibrahim tun da yake kintsatse ne. Jama'a, an samu matsala. Wasu masu ba da labarai da sunan tarihi suna zuwa suna ba da labarin wai ai Annabi Ibrahim saboda tsaban biyayyen iyayen shi, wai yana ana ɗaura mai tallan gumaka, wai yana yawo yana tallan gunki, yana cewa wane ne zai sai abin da ba zai amfanar da shi ba. Yanzu da wannan ƙaryan da wannan aya na Alkur'ani, wace ce daidai? Sau da ce wala kada atena Ibrahima rushdahu, sai ce min qablu, tintini. Shi ba daga baya shirye ba. Kamar manzan Allah ne, ai ba daga baya ne manzan Allah ya zo mutumin kirki ba. Tintini mutumin kirki ne. An fahimci wannan da kyau ko? Tintini. Kuma ku lura da kyau, duk mutanen da Allah maɗaukin sarki ya ɗauka za su yi ma addinin shi aiki, za ga tintini mutanen kirki ne. Zai wahala ki ɗauko wani malami daga cikin malaman sunna waɗanda suka yi fice wajen ɗaga addinin Allah a yau, ku ji wai suna da wai tarihi ko wani yanayi na an taɓa kama su da ambatansu wasu mutanen banza ne. Ki ɗauko Ɗan Fodiyo, Abdullahi Gwandu, Nanan Asma'u, Muhammad Bello, su Abubakar Gumi, su Lawal Abubakar, su Bawa Mai Shinkafa, mun gane, su Malam Jafar, su Malam Albani. Kina da wanda za a ce ritayen mutumin banza ne a cikinsu? Babu. To balantana annabawa. Wai ana kawo wannan ne wajen a nuna ai Annabi Ibrahim mai da'a ne, wai yana yawan ya ce wa zai sai abin da ba zai amfane shi ba. Wannan maganar ya fi kama da tatsuniya, kuma ya fi kama da maganar banza. Kun gano wannan da kyau ko? Da wannan ba daidai ba ne. Annabi Ibrahim bai taɓa yin wannan ba. Ina fatan mun gano wannan da kyau, domin ga aya ta ce an ba shi shi min qablu. Mala ya ce ya'ani min qabli Musa wa Harun. Tun kafin zuwan Annabi Musa da Harun, Annabi Ibrahim ya zo da addini. Shi za mafi yawancin annabawan nan gaba ɗayansu bayan Annabi Ibrahim suka zo. Amma an zo ana bayani, sai mutane sai su ji ai ba Annabi Ismail ba ne kakan manzan Allah? To ashe Annabi Ibrahim ya zo dab da su Annabi Isa ne ke? Annabi Ismail dubunnan shekarun da ya da tafiya suna da yawa. Tsatsan ne, kun gano wannan da kyau ko? Tsatsansu ne a wajen. Sau da Larabawan, kun gane, mutane masu kiyaye nasabansu. Za ki ji wane ya ce shi ne wane dan wane dan wane dan. Za ga Balarabe zai iya lissafo make kakan shi na 25. Mun gane? Amma nan fa wacce ta iya kiyaye kakanta na biyar ma ta fa yi ƙoƙari fa. Wance ta ce babanta sunan shi Muhammadu, Muhammadu baban shi Ishaqa, Ishaqa baban shi Bello, Bello baban shi Mai Tarare, Mai Tarare baban shi Mai Lauje, misali. A to an kai wannan waje dole ki ji sunan ya canza ai. Dole sunan ya canza. Kaka na biyar kuma yana sallah, ai zai wahala. Sai an yi da gaske. An wuce zamanin su Dan Fodiyo kenan da jihadin shi ai shekara 200 ne. Kuma a ce kowane kakanki a ce shekara 50. Kin ga wuce zamanin Dan Fodiyo kenan. Ba cewa muka ba musulunci ba, akwai musulunci sama da shekara 1000 a Najeriya. Amma abin da nake cewa, in ba sa aka yi ba, to akwai yan mishkiloli wanda suke gudanuwa. An gane?
To an ba Annabi Ibrahim annabta tun kafin su. Wa qala al mufassirun, malaman tafsiri suka ce rushduhu min qabl ay hadahu min qabl al bulugh. Shi Annabi Ibrahim Allah ya kintsa shi ya zo mutumin kirki tun bai balaga ba. Wa hina kharaja min as-sarab wa huwa sagir. Yuridu hadainahu sagiran, ce mun shiryar da shi tun yana ɗan ƙarami. Za mu zo mu ji menene wannan. Mun gano wannan da kyau ko? Wa atina al hukuma sabiya, shi ba to shine wa kunna bihi alimin. Allah madaukin sarki ya ce muna sane da shi. Mun gane, muna sane da duk abin da yake yi. Ko kunna bihi alimin annahu ahlul lil hidaya wan nubuwa. Allah ya kintsa shi ne don ya zama shiryayye da zai shiryar kuma a bashi annabta. Yasa idan mutum ya taso ko Allah madaukin sarki yana kintsa shi ne don ya mai abin da yake so ya yi. Shi za ga yana da ɗa'a, yana da biyayya, yana da mutunci, yana da gaskiya, yana da amana, yana da alkawari, yana da komi. Haka manzo Allah ya taso har a garin gaba ɗaya aka kasa ce ma kowa amintacce sai shi. Duk garin ga mutane da yawa, amma shi ne amintacce. Amma daga ranar da ya zo ya ce masu ni annabi ne Allah ya aiko ni, daga ranar suka zara kan sakalin faɗa da shi. Haka suka yi ma Annabi Ibrahim. Annabi Ibrahim sanda ya fara wa'azi, za ku ji irin wa'azin nashi lokacin duk garin da sarakunan garin suka taso mashi. Ƙarshe sai da aka nema hallaka shi, ƙarshe suka ji kunya. Allah shi kyauta. Aya ta gaba Allah ya ce,
إذ قال لأبيه وقومه ما هذه التماثيل التي أنتم لها عاكفون.
Iz qala li abihi wa qaumihi, a sanda ya ce wa mahaifin shi da mutanen shi, saboda aka ce mahaifin shi babban kartagi ne na bautan gunki, mai faɗa a jini, jagora ne daga cikinsu. Ga wani irin ikon Allah, daga gidan bautan gunki Allah ya cire babban annabi daga cikin annabawan Allah. Ba ruwan Allah, yukhrujul hayya min al mayyit. Allah yana cire rayayye daga matacce, wa yukhrujul mayyita min al hayy. Sai ga mutum mai mutunci ya haifi tambaɗaɗɗen ɗa kuma duk kirkin ya zamanto shi ba zai amfana da kirkin ba. An fahimci wannan? To shine cin baban shi a'a da sauran mutanen gari, ma hadhihi tamasil, waɗannan gumakan da kuke bauta ma, allati antum laha akifun, wanda kuka gudu kufa ala ibadatiha, kullum kuna bautan gunki, muqimuna, kun tsaya bautan gunki ko tsahirtawa da sassautawa ba kwa yi, kullum abin da kuka samu gaba kenan, kun daza gunki gaba. Wai gumakan nan me suke tsinana muku? Kuma su gumakan nan su ne suwa, su ne suka yi ku, su ne suke muku ne? Kaga yana neman me? A ba shi jawabi gamsasshe da zai natsa kai. Sai ya ce,
قالوا وجدنا آباءنا لها عابدين.
Suka ce kai yaro, wajadna aba'ana laha abidi, mu ma haka muga iyayenmu da kakanninmu suna yi. Akwai hujja? Eh, kawai yanzu mutum kawai ce wai na ga babana yana yi, ai ta muke kwatance kwatancen banza da babu wani dalili, saboda an raina kwakwalwanki. Wajadna aba'ana, mun sami iyayenmu ne, laha abidina, suna bauta musu. Fakta daina bihim, kawai sai muka zo muna koyi da su, mu ma kawai muna ta bauta musu babu kakkautawa, tunda mun samu tsaffi a kai, kawai sai suka rankaya. Sai Allah ya ce,
قال لقد كنتم أنتم وآباؤكم في ضلال مبين.
Qala Ibrahim, sai Annabi Ibrahim ya ce, laqad kuntum antum, wallahi ku din da iyayen naku, wa aba'ukum, da magabatanku, fi dalalin mubin, wallahi kuna cikin bata mabayyaniya, khata'an bayyin, kuskure na qarara, bi ibadatikum iyaha, bautan waɗannan gumaka da kuke, wallahi ya jefa ku cikin kuskure na a fili, gaskiya abin da kuke ba daidai ba ne, ku tuba ku bari. Sai ya ce,
قالوا أجئتنا بالحق أم أنت من اللاعبين.
A'a, suna jin wannan sai suka ce, Ibrahim, aji ita na bil haqqi, wannan abin da ka zo da shi gaskiya ne?
Am anta minal la'ibin, ko kana wasa da mu? Ma'ana da gaske kake yi mu da iyayenmu batattu ne, ko dai wasa ne? Kun gano wannan da kyau ko? Don su ji inda gaske ne su ɗauki mataki, in kuma wasa ne a jami'in kunne kai ya ƙara. An fahimci wannan da kyau ko? Ya anuna a jadun anta, shin da gaske kake yi fi ma ta ƙulu am la'ib, ko dai kawai wargi ne kawai irin na ƙuruciya? Sai ce:
قال بل ربكم رب السماوات والأرض الذي فطرهن وأنا على ذلكم من الشاهدين.
Kuma suranta ga can zazzaune, Annabi Ibrahim yana tsaye, yi masu tambaya, ga ansan da suka ba da, ga maganin da suka dawo mai da shi. In ke ne zai ce da gaske nake yi, sai su make ki, saboda baki iya da'awa ba. An gane? Idan aka turo ki yin da'awa, sai kika zo kika tadda mutane ko kika je gari za ki wa'azi, sun daɗe sun aminta da wani abu ko, to cikin hikima a hankali za ki kau da abun. Mun gane? In kika yi ma abun cin kwan makauniya, ba inda za ki, sai ki rikito abin da za ki kora mutane ma. Yanzu da suka ce da gaske ko wasa kake yi, to sun shirya mai duka ne. Kun gano wannan da kyau ko? Sai kauce daga wancan magana, sai ce bal rabbukum, ina son ku gane Ubangijinku rabbus samawati wal ard, shine ubangijin sammai da ƙasai, allazi fatarahunna, wanda shi ya halicci sama, ya halicci ƙasa, ya halicci itatuwan da kuka yi waɗannan gumaka, ya halicci duwatsun da kuka sassaƙa, da yumbun da kuka kwaɓa, da katakon da kuka yi kaza, duk Allah ne ya yi su. Wa ana ala zalikum min shahidin, ni na shaida haka. Ya'ani ala annahu la ilaha alladhi la yastahiqqu al-ibada ghayruhu, ba wani abun bauta wanda ya cancanci a bauta mai in ba Allah ba. Wa qila min ash-shahidin ala annahu khaliqus samawati wal ard. Wasu malamai suka ce abin da yake nufi min shahidin, shi ya shaida cewa Allah shi ya halicci sammai da ƙasai, kuma shi ya cancanta a bi, ba waɗannan shirman gumakan da kuke bi ba. Mun gano wannan da kyau ko? Ya masu wa'azi, ya masu nasiha, ya jawo hankalinsu, ya nuna masu abin da suke ba daidai ba ne, ya yi ƙoƙarin bayyana masu abin da yake daidai, amma sai suka yi ƙememe, suka yi ƙema da gas, suka faɗi maganganun da su faɗi na ɓatanci da cin mutunci da barazana iri-iri wanda suka ga dama suka yi mashi. Da ya ji abin nasu ba sarki sai Allah, sai ya ce:
وتالله لأكيدن أصنامكم بعد أن تولوا مدبرين.
Ya ce watallahi ina ma rantsuwa da Allah. Wannan maganan ba a gabansu ya faɗi, amma dai ya faɗa a fili a san da wasu daga cikin waɗanda ke tare da shi sun ji. An gane? Ka san idan mutum ya taso, so da dama ba ka rasa abokan shi, sau'in shi, wanda ko ba su yadda da abin da yake yi ba, za ga suna bin shi. To mai yi wa irin wannan ne ya ce watallahi ina ma muku rantsuwa da Allah la'akidan na asnamakum, waɗannan gumakan naku, to akwai wani kaidi da na shirya musu, zan masu wani irin makirci. Ba da an tuwallu mudbirin, bayan da ya zamanto ba kwa kusa, ba da an tadbaru mun ɗaliƙina ila idikum, sai ranar idi kun tafi idi, ni kuma zan zo zan ci gidansu. Kun gano wannan? Zan bai ragargaza su kaf. To yanzu wannan magana an ɗauko wata magana mai ƙarfi, kuma wannan magana tana da buƙatan a zo a yi magana a kanta sosai har a faɗaɗa zance. Sai Allah kai mu gobe kusa alama kan aya ta 57. Nan muke cewa subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.